Hannu Inna ta sanya ta yi wasu kyakkyawan loma guda biyu. Hakan ya yi daidai da buɗewar wani kwano da Ashraf ta yi. Flask ɗin cike da shinkafa. Inna ta yi ido biyu da shinkafa, miya da miya, ga wani uban nama a saman shinkafan. Tuf Inna ta tofar da abincin da ke cikin bakinta. Ta ce, "Amma Ashraf, ba ki da imani wallahi. Akwai wannan abincin mai rai da lafiya amma kika bani wancan cika mutum." Ta kai ƙarshen magana tana rufe flask ɗin gabanta. Gaba ɗayansu suka saki baki suna bin Inna da kallon mamaki. Inna, abincin Sadiya ne fa za ta ci idan ta farka. Inna ta ce ma Ashrafa, ka ji ni da yarinya mai shegen iya yin tsiya. Yo Allah na tuba, meye maraban dambe da faɗa? Abin da ya yi Sadiya shi ya yi ni. Shi ya yi yarinyar nan, in kuma kin manta ne in tuna miki. Ta faɗa tana janyo kwanukan abincin gabanta. Ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Lallai inda rai da rabo, cewar Inna. Lokacin da ta luntuma hannu cikin abincin ta cika hannu ta kai bakinta, ko bismillah babu. Mama dai ƙasa ta yi da kanta don ta rasa bakin magana. Dama abincin Sadiya ne Hajiya Amina ta girka mata, takanas ta koma gida ta yo girki don ta samu abin da za ta ci idan ta farka. Ya Rabbi, matar nan ta dame mu, cewar Imrana a zuciyarsa da yake gefe goshinsa a hannu. Lomar abinci biyu Inna ta yi, a na ukun kawai sai ta saki kuka, kukan da ya sanya duk waɗanda ke kusa da su suka waigo suna kallon ta, don wasu ko a zatonsu mutuwa aka yi. Suka ce, "Inna, lafiya kuwa?" Mama ta tambaya cike da mamaki. Inna ta ce, "Haba Ruƙayya, dole in yi kuka. Yanzu a ce kuna cikin wannan daular amma ko ki ce in zo in yi shekara ɗaya ne in murmure, ni ma in yi wankin ciki, amma kika bar ni ina fama da karta, kafaran miyan kuka da tuwon masara, wanda in ta sallah ta tuƙa ba ta iya ba." Tana ƙarasa maganar tare da saka cinyar kaza a bakinta tana wani maƙale idanuwa. Na shiga aljanna na maƙale, cewar Ashraf da bata san cewa maganar ya fito fili ba. Inna ta ce, "Yo waye zai shiga aljanna ya fito ɗiyar nan? Yo kowa ya shiga aljanna ai ya ga wajen zama." Ta faɗa tana suɗar hannunta da ya jiƙe sharƙaf da jar miya. Gaba ɗaya mutanen wurin suka saka dariya. Wani saurayi da ke tsaye a can gefe yana kallon Inna daga can gefensu, a ransa cewa yake, tsohuwar nan da za ta yarda in ɗauke ta in yi mata bidiyo in sanya ta a status ɗina. Kai za ta yi kyau da comedy sosai, don na san kowa ya kalla sai ya ci dariya. Imran kuwa ganin cewa duk hankulan mutane ya dawo kansu, hakan ya sanya ya bar wurin a fusace. Sai da Inna ta cinye abincin nan tas duk yawansa, ta suɗa hannunta ta maida murfin ta rufe. Ta ɗauki fiye wata guda biyu ta kora ta ce, "Kai, garin daɗi na nesa ba kusa ba, Allah sarki malam da ‘yar ta sallah. Na san suna can suna fama da dambu." Ta gama cewa haka kenan ta juya ta kalli mutanen da ke wurin ta ce, "To jama'a, ina wuninku?" Ta faɗa tana kallon Hajiya Mama. Dariya Hajiya Mama ta yi don wallahi sosai Inna ta bata dariya. Wato sai da ta ƙoshi sannan ma za a gaisa. Ita mamakin ta ɗaya ma inda bata tambayi mai haihuwar ma bare abin da aka haifa. Ta abincinta kawai take. Ta ce, "Lafiya ƙalau Inna, kin zo lafiya?" Ta faɗa don har lokacin tana ‘yar dariya. Don wallahi ta kasa riƙe dariya. "Lafiya ƙalau wallahi," ta faɗa tana mai da kallonta kan mama ta ce, "Kin ji ko Ruƙayya, yaushe kika koyi mugun hali ne? A ce baki gaishe ni ba, ni na gaishe ki amma kin ƙi amsawa. Sai ɓata rai kike kamar na miki wani mugun abu. Yo in shinkafar da na ci da nama ne, ai rabona ne ya tsaga. Ita kuma wake da shinkafar shine rabon Halima. Allah ya tsara tun fil azal." "Ina wuni Inna," mama ta faɗa kamar za ta yi kuka don wallahi yau Inna ta gama zubar musu da kima da mutunci a idon siriki da kuma uwar sirikin ma baki ɗaya. Inna ta ce, "Yauwa, ko ke fa? Lafiya ƙalau, ya abin da aka samu, mai ta haifa?" Mama ta ce mata, "'Yan biyu ne, dukkansu maza." Salati Inna ta yi sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa ko kuma wanda wani abin ya faru. Sai ta gama sallallami ta ce, "Amma wallahi kin cuce ni Rakiya, yanzu a ce jikar tawa ta haifi tagwaye dukkansu maza, amma tun zuwa na wajen nan ki kasa faɗa min har sai na ci abinci na gwatse." Ta faɗi hakan tare da sakin wani gyatsa. Ta ce mata, "Ki yi haƙuri Inna, dama jira nake na faɗa miki, to kuma na ga kina ƙoƙarin ki ci abinci."
Inna ta ce, "A'a a'a, babu niyya, ango ya kwana da wando, yo ba na ci abinci ba, lafiya ce ta kawo hakan. Yanzu da za ki bi ɗakunan marasa lafiyar nan za ki tarar ana fama da su su ci abinci saboda ba su da lafiyar da za su ci. Mu kuma da muke da lafiyan to ai sai mu ci, ba sai an faɗa mana ba. Allah bar mana Inna," cewar Ashraf tana dariya. Dan ta daina jin haushin abin da Innar ke yi, dama inda sabo sun saba da halinta. Inna ta ce, "Amin 'yar nan inda gaske kike, don na san wani ma so yake ka mutu ya bar ganinka saboda baya son ganinka. Amma babu yadda zai yi da kai sai kallo," ta faɗa tana kallon inda Imran yake, amma sai ta ga wayan baya nan, baki ta taɓe ta kalli mama. Ta ce, "Wai ina mazajen nawa ne? Ko sai na roƙa sannan a bani su in gansu? Kuma ita Haliman da ake ta cewa bata farka ba, su ma ta yi ne da ake ta jiran farfaɗowanta ko kuma dai yaya?" "A'a, allurar bacci suka mata saboda tana buƙatar hutu," cewar mama da ta faɗa tana miƙa mata yaron a hannunta. Inna ta ce, "Kai duniya, inda ranka ka sha kallo, wato yaron ma yana hannunki amma baki bani ba. Sai da na roƙa, ni kuma ban lura ba ko da an ce hankali ke gani ba ido ba." Ta faɗa tana karɓan yaron ta buɗe shi tana yaba kyansa, babu wanda ya ce mata wani abu. Sai ta gama ganinsa sannan ta ce, "Ina ɗayan yake, ko ba za a bani su lokaci ɗaya ba don kuna tsoron in gudu da su?" Ta faɗa tana kallon su. "Wannan tsohuwa da ɗaukan ƙafa take," cewar Hajiya Inna a ranta, a fili kuma sai ta ce, "Kin ga ɗayan nan Inna, wannan Hussaini ne, shi ne ƙarami, wannan kuma shi ne Hassan. Sai dai an haife shi da wata baiwa ne," ta faɗa tana ɗora ma Inna a cinyarta daga gefe sai ya zama na Hassan ɗaya, gefe ɗaya kuma Usaini. Inna ta ce, "Allah sarki bawan Allah, ashe da baiwa aka haife shi, yo banda abinki ai an fi son 'yan baiwa." Ta faɗa tana buɗe fuskarsa tana sakin murmushin farin ciki. Ashraf kuwa dariya take ta dannewa don ta san yanzun nan Inna za ta tsorata in ta ji irin baiwan da yaron yake tare da shi. Gaba ɗaya fatar bayan Hassan ɗin ce kamar jikin maciji, kin san wasu 'yan biyun ma ana haifar ɗaya mutum ɗaya maciji saboda baiwa ce. "Jikin maciji fa kika ce Amina?" Inna Azumi ta faɗa tana zaro ido, jikinta gaba ɗaya ya fara ɗaukan kakkarwa don tsoro. Ta ce, "Kai jama'a, shi kuma irin tasa baiwar kenan?" Inna ta faɗa gaba ɗaya jikinta ya ɗauki kakkarwa, musamman da ta ji Hajiya Amina ta ce wai wasu maciji ake haifa ɗaya mutum. Hajiya Amina ta ce ma Inna, "Wallahi sai ma kin buɗe kin gani da idonki, kin san an ce gani ya kori ji." Daidai lokacin Imran ya dawo hannunsa riƙe da ledoji. Amma Inna ba wai ta ledojin take ba, duk kwaɗayinta da son abin duniya. Sai ta ji duk abin ya fita ranta saboda ba ta cikin nutsuwa. Inna Azumi ta ce, "Barni in mutu maza su kai ni ba mata ba, ai in kin ganni a lahira kai ni aka yi." Ta faɗa tana ɗaukan Hassan tana miƙa wa mama, ta ɗauki Hassan ɗin hannunta na kakkarwa yana son ya kufuce ya faɗi. "Haba Inna, ya za ki riƙe jariri cikin garaje kamar yaron da aka haifa yanzu?" Imrana ya faɗa a fusace don yanayin da Innar ta miƙo yaron tamkar ta riƙe kashi. Inna ta ce, "Jakar uban nan kaiya, ɗan malfar uba ka ce fa. Ashe dai kana magana ɗan rainin hankali ya sa kake maƙe murya kamar ka haɗiyi rariyar tangaɗe. To duka na za ka yi ka hayayyaƙo min, wa ma ya sani ko kai ma haka bayan naka yake irin na maciji abu a duhu. Wa ya sani ko kai ma bayan naka haka yake? Don Halima ba faɗa za ta yi ba, don mu kaf danginmu babu masu fatar macizai." "Me kika ce?" Imran ya tambaya yana kafe ta da idanunsa da suka masa jajir. Dan da a ce matar nan ba ta da wani haɗi da matarsa, don wallahi ba ƙaramin shuka mata tsiya zai yi ba. Tunda ita ba ta san cewa Annabi ya faku ba. Hajiya kuwa kasa furta komai ta yi don yadda Innar ta jangwaɓar da yaron tamkar ba ɗan mutum ba. Ina 'yan uwan Sadiya Abdulsamad wacce ta haifi 'yan biyu ɗazu? Wata nurse ce ta fito tsaye tana magana kan barandan ɗakin haihuwar, sai wani yatsuna fuska take tana taɓa baki. "Ga mu nan," cewan Ashraf. Inna ta ce, "Haba Ashraf, ba kya bari in ba ta amsa daidai da ita ba? To in ban da rainin hankali ta kalle mu duk mun haifi uwarta ma, mun yi jika da ita.
Ta wani zo tana mere baki, ina 'yan uwan Sadiya? Inna ta faɗa tana gwada maganar matashiya. Wani kallo nurse ɗin ta yi ma Inna ta watsa mata ta ce, to ta farka, ana buƙatar mutum ɗaya ya zo don sallamar ta ma za a yi don babu matsala, ta faɗa tana gyara hijabinta da yake iya kafaɗarta. Bismillah Inna dai ta tashi ta ce, ku bar ni in je tunda ni kaɗai ce ban ganta ba. Ku duk nan na same ku, Inna ta faɗa tana miƙewa tare da gyara ɗaurin zaninta da ɗankwalinta, ta sake daidaita mayafinta. Nurse ɗin ta ce, haba tsohuwa, ya ana neman masu ɗan gwaɓi-gwaɓi za ki taso bayan ke ma da za a taimaka miki kina buƙatar taimako. Ta ya za ki taimaki wani a nan? Ta faɗa tana kama wani ƙarfe. Inna ta ce, ke ki kiyaye ni, daga ganinki ko auren fari ba ki da shi amma sai a ɗauke ku aiki. Saboda kun yi karatun masu jajayen kunne, ku ke karɓar haihuwa, kafin ku je gidan miji kun gama haddace komai, kun san ta ya ake haihuwa har ku ɗinke su tamkar wata ƙwarya. To ki kalle ni da kyau, ni nan har ungozomanci nake yi a ƙauyenmu. Ta faɗi hakan tana hawa kan barandan da za ta sada ta da ɗakin haihuwar Halima. Ashraf ta ce, don Allah ki bari ko mama ko Hajiya su je mana, ke fa ko ɗakin baki sani ba. Ashraf ta faɗa tana marairaicewa. Inna ta ce, ke rufe min baki, matambayi ai baya ɓata, zan tambaya kuma Allah na tuba ko daga bacci na tashi ai ba zan kasa shaida Halima ba. Ki bari mama ta je, cewar Imran da ya ajiye ledojin hannunsa ya nufo wajen Innar don ya ɗan bata baki. Don shi akan matarsa zai iya yin komai ko da baya so. Mama kuwa ranta in yayi dubu ya ɓaci, ji take dama bata sanar da Inna Sadiyar na naƙuda ba. Da yanzu duk hakan bata faru ba, ta rasa bakin magana. Nurse ɗin ne ta sake yin magana ta ce, mutum ɗaya ya taho, don wannan babu abin da za ta yi in ba surutu ba. Ta ce, to mun gode, ki yi haƙuri, kin san tsofaffin sai a hankali. Hajiya ta baiwa Ashraf Hassan, ta faɗa tana tahowa don zuwa wajen Sadiya. Ganin mama tana yi wa Inna kara ba za ta bi ta ba. Ashe Inna tsayawa ta yi bata tafi ba, don haka nurse ɗin na shiga ɗakin ta ganta a tsaye a hanyar shiga ɗakin don akwai ɗan tazara zuwa inda masu haihuwa suke. Inna ta ce, ‘yar nan an buga da mu an bar mu, ta faɗa tana ‘yar dariya. Matashiyar nan ta ce ma Inna, ta yi tsaki ta ce, nonsense, ta faɗa tana juyawa. Inna ta ce, uwa ki ce nosi ɗin, wallahi ba da ni ba. ‘Yar karere kawai da kai tun na haihuwa. Ganin Hajiyan ta iso ne ya sa ta yi shiru suka nufi ɗakin. Suna shiga ɗakin gadaje ne sun kai 30 da yake ɗakin hutu ne inda ake ajiye masu haihuwa bayan sun haihu.